Ana zargin da sa hannun mijin Fatima a kisan da aka yi mata shekaran jiya.
Dan Annabi, Rarara ba shi da ikon da zai hana abin da yake faruwa a cikin ƙasar nan.
An kama mijin Fatima Abacha da sa hannunsa aka kashe ta. Babiyana ta goyi bayan Rarara kan rikicin Arewa. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine an kama mijin Fatima Abacha, ya ga Bukar Abacha na garin Maiduguri, wadda yanzu haka ana zargin mijin nata da sa hannunsa aka kashe ta, wasu ma sun ce shi ne ya kashe ta da hannunsa. Har yanzu dai 'yan sanda na fafutukar gano yadda za su ɓullo wannan lamari, wanda wannan abu kwata-kwata ya ba wa mutane tsoro da mamaki. Lalle dai wannan abu ya kasance labari da ɗumi-ɗuminsa da ake ta yaɗawa a social media baki ɗaya, inda wasu na ta faɗin albarkacin bakinsu, wasu na cewa lalle wannan abun da ya faru abu ne wanda kwata-kwata ba a ji daɗinsa ba. Ga dai faifan bidiyo, wani sharhi daga bakin Abis Fulani, sai ku gane wa idonku abin da ya faɗa kan wannan labari da kuma rikici da ya faru. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe.
Ana zargin da sa hannun mijin Fatima a kisan da aka yi mata shekaran jiya. Wanda ba sani ba, wannan ita ce Fatima Bukar Abacha, a inda mijinta ya ce ya dawo daga sallar Isha ya zo ya tarar da ita an daddatsa ta cikin jini ta mutu. Kuma bacin ya zo ya tarar da gawar ta cikin jini, shi ya ɗauki gawar ya kai ta har police station. Inda ya ce ya zo ya tarar da ita an ɗaure hannayenta, an ɗaure ƙafafuwanta a baya, sannan kuma jini na zuba a cikinta, ta mutu. To kamar da labari yake yawo kuma ya riske ni shine sai ya yi mata sallama zai je sallar Isha. Ya aka yi yana dawa kawai sai ya ji kukan yarinya, iya zuwa sai tar da ita a daure, wanda daga nan ya kai ta police station. Ɗa ne namiji ɗan wata 18, bai ma kai shekara 2 ba a yanda aka faɗa min. To duba da cewa mahaifin Fatima fa babban ɗan siyasa ne a jihar Maiduguri, babu wanda bai san Bukar Abacha ba. Ɗan majalisa ne yana wakiltar Ngala, ya sa wasu mutane suke ganin da cewa ai 'yan daban mahaifinta ne fa za ta iya suka bibiye ta. Bugu da ƙari, makusantan Fatima sun ce mace ce mai zama da mutane lafiya. Kuma shi ma ta ɗaya ɓangaren mijin Fatima mai suna Adam Alhaji Ibrahim, mutane sun masa shaida arziki kuma sun ce zaman lafiya suke da matarsa. Kuma bugu da ƙari, tambayar da kowa yake tun da yanzu 'yan sanda sun yi arresting ɗin shi, a matsayin ka na mutum mai mata ka za ta maka da zaka ce zaka mata irin wannan kisa kuna da ɗaɗan shekara ɗan wata 18? Amma dai magana ta gaskiya mafi hanci shine ba wai a kama mijin da wani laifi ba har yanzu. Kun san idan aka zo wajen laifi, sin ɗin laifi kowa zargi ake masa. Kuma a wannan wajen mijinta ya fi kowa information, domin shine kaɗai shine na ƙarshe da aka gani ya sallama da ta, kuma shi ya je kai ta police station. Don haka officially dai ba a kama shi da wani laifi ba, iyaka sai na kawai dai tuhuma ne, ana masa tambayoyi. Sannan kuma gwamnan Maiduguri wato Baba Gana Zulum ya sa a yi test ɗin autopsy akan gawar. Abin tambaya anan shine, shin wa kuke ganin da cewa zai yi wannan aika-aika? Allah ya samu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Babiyana ta goyi bayan Rarara kan rikicin da ake yi a Arewa. Babiyana dai ta nuna goyon bayanta ga Rarara da kuma 'yan APC jihar Kano ne saboda ita 'yar APC ce. Wannan abu da ya faru na Rarara Challenge na wata waƙa da ya yi wa Tinubu, wanda yanzu haka Rarara ya ce ya sa challenge, duk wanda ya yi na ɗaya da na biyu da na uku zai raba musu kyautan iPhone da wayoyi har da ma motoci. Wannan dalilin ne ya saka mutane na Arewa suka fara ca akan Rarara kan cewa abun da yake yi bai dace ba, sannan kuma abubuwan da ya kamata a dinga faɗa wa mutane ba a faɗa. Ya kamata a matsayinsa na mawaƙin siyasa ya dinga faɗan abubuwan da mutane suke ciki, ba ya gum da bakinsa ba. To amma sai dai ita Babiyana saɓanin haka ne, ta goyi bayan wannan Rarara. Ga faifan bidiyon da ta yi inda ta caccaki 'yan Kwankwasiyya, sannan kuma ta goyi bayan Rarara. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, salamu alaikum. Ya kamata mutane ku san kan cewa idan za ku yanke hukunci akan mutum ko wani abu makamancin haka, ku rinƙa yin adalci. Ku san kan cewa Rararan nan fa ba fa wai ɗan siyasa ba ne, ba Minister of Defense ba ne, a'a, ba sanata ba ne, ba wani abu ba ne, shi mawaƙi ne na siyasa. Allah ya yi a nan har hanyar cin abincinsa yake. Allah ya yi a nan zai samu ya taimaka wa waɗanda suke tare da shi. Ku sani kan cewa shi iyakaci ya ba da shawara, ko a ɗauka ko kada a ɗauka. An san ana cikin abubuwan rashin tsaro a arewacin Najeriya da wasu abebaɗan da ba a rasa ba. Akwai food insecurity, Sannan akwai shi kanshi insecurity ɗin, sannan akwai kwamishe-kwamishe da ake yi na mutane, kuma duka ba mu goyon bayan wannan, wanda na yi imani ga Allah shi kansa Rararan ba zai goyi baya da wannan ba. To harkar ƙidayan nan da kuka ga ana yin ta, dama kudancin Najeriya suna hasashe kan cewa idan mun tashi zaɓe ko wani abu muna maguɗi, don har jarirai muke sawa su yi zaɓe. To kun ga rashin yin ƙidaya ma za a ce wai ba za ku ba ni goyon bayan challenge, in kun ga dama kar ku yi challenge, amma fa wai rashin fitowa wai a yi ƙidaya, wallahi tallahi cutar kai da kai ne, cutar kai da kai ne. Ta ya za a yi a san kan cewa 'yan arewa muna da yawa har mu yi wa mutane kwarjini? Idan har kun ga ire-iren wayannan abubuwan da suke faruwa, ire-iren abubuwan nan da suke faruwa muna yin biris da shi, wallahi su suka sa muka wayi gari muka tsinci arewa a halin da take ciki a yanzu. Ta ya za a ce wai an yi abu? Yanzu na tabbata idan da Rarara ya fito ya magana kan "Bring back our girls" ɗin da wai, akwai mutanen da dole a cikin ku sai sun fito sun ji yayi ba daidai ba. To a rayuwa ba zai zama a ce wai duka an taru an zama ɗaya ba. Rarara yana yin ƙoƙari a daidai level ɗin shi, saboda na rantse da Allah mutanen da Rarara ke goyawa, ni ban ce ni ba, ko bai fito ya goya ni ba, ko ya goya wa'anda suke buƙatar taimako. Alhamdulillah, masha Allah, ni zan iya yi wa daidai gwargwado waɗanda misali mutane suke ƙarƙashina. Sosan da muke wa Rarara ba muna mai ba ne don ya ɗau abu ya ba mu ko don wani abu, a'a, muna yi mai zato mai kyau, sannan kuma muna ƙaunarsa saboda yadda muka ga yana hidimtawa bayan Allah nakasassu, yanda yake hidimtawa nakasassu da dai mata yanda misali aka sake su da waɗanda mazajensu suka mutu da sauransu. To dan Allah dan Annabi, Rarara ba shi da ikon da zai hana abin da yake faruwa a cikin ƙasar nan. Rarara mutum ne mai kai ɗaya, mai hannu biyu, mai ido biyu, mai hanci ɗaya, mai baki ɗaya, mai ƙafafu biyu kamar kowane ɗan adam. Yadda kuka kasa kawo gyara, haka shi ma ya kasa. Zai yi addu'a wa Allah, sannan zai riƙa faɗakar musu in sun ji to, in ba su ji ba to. Ba wani zancen wani ga zance ga magana. Don Allah, in za a yi kidayan nan a yi, in kuma ba za a yi ba kar a yi. Mu duk ɗaya ne a wajenmu. Kar in an ce za a yi abu kuma a rinka karkata shi akan Rarara, ba zai yiwu ba. Maganar Allah, shi yasa wayannan irin attacks ɗin da kuke kai mai da baki da waye, shi yasa in an yi abu ba zai sake ba ya fito ya yi maganan. Kuma in ya fito ya maganan sai tashi tafi zafi. Haba dan Allah. Dukan mu fa musulmai ne mu, dukan mu kuma 'yan adam ne. Abinda ake yi wa wani, kai in an maka ba za ka ji daɗin shi ba. Haba. In za a yi ƙidaya a yi, in an ga ba za a yi ba kar a yi. Yanzu mutanen da suke so a yi challenge ɗin nan saboda su samu su ɗan samu abin da za su kai baka suna da yawa su ma. Komai akwai disadvantages ɗin shi, sannan akwai advantages ɗin shi. Shine kawai.
Barka da dawowa. Ƙarin bayani da kuma ƙarin zance game da labarin Fatima Abacha da aka kashe. Wannan dai da kuke gani ita ce Fatima Bukar Abacha, wadda aka ma gunduwa-gunduwa a ranar Talata, 17 ga watan Oktoba 2023, bisanin asuba. Ita dai Fatima mata ne ga Adam Alhaji Ibrahim, kuma Allah ya albarkace su da samun yaro ɗaya mai shekara 1 da wasu watanni. Mijin Fatima ya dawo sallar asuba kawai ya tsinkayi gawar matarsa a sassare, inda ya hanzarin shigar da ƙara zuwa ga 'yan sanda da ke Degeci Police Division. Duba yadda kisan ya faru, babu wani wanda ake zargi, sai dai 'yan sanda masu iya bincike sun fara saka mijin nata a matsayin wanda ake zargi na farko. Duba da cewa mahaifin ita dai Fatima, wato Bukar Abacha, ɗan majalisar jiha ne mai wakiltar Ngala kuma sananne a duk Maiduguri, hakan ya sa ya nuna ɓacin ransa sosai. Ya nuna buƙatar cewa 'yan sanda su tsananta bincike domin gano wanda suka yi wannan aika-aikan. Tsare mijin da aka yi baya nufin cewa shi ya aikata wannan laifin, sai dai shi ne mutum na farko da ya yi kicibis da gawar matarsa, hakan ya sa ya zamo abin zargi bisa ga ƙa'idan aikin 'yan sanda. Mai girma gwamnan Borno Umar Zulum ya umarci 'yan sanda da su binciko duk wani wanda ke da sa hannu wurin kisan Fatima. Wannan dai shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru Akan wannan rikici na kisan Fatima. To bayan wannan rikici kuma, har yanzu dai Rarara yana shan suka, wanda yanzu haka aka sako shi a gaba. Wasu manyan Arewa da kuma celebrity na Arewa sun fara zaginsa. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, dan Allah dan Annabi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, dan Allah, duk wani mai kishin Arewa, in dai har ka ga wani video ya yi popping akan screen ɗinka na challenge, ka wuce, ka wuce, kar ka kalla, kar ma ka yi liking. Dan Allah, alfarma ne muke nema. In ma ba zai yi ba, ka yi blocking mai shi, saboda mai shi bai da common sense, mai shi bai da kishin Arewa, mai shi bai da kishin ƙasar shi, bai da kishin yan uwan shi. Ta yaya za a yi lokacin da kuka fito kuke nuna damuwanku akan kisa da ake yi da ɗauke-ɗauke da komai da ke faruwa a Arewa, ku fito kuna ƙoƙarin ku ja hankalin gwamnati, waɗanda suka samu wannan challenge sun yi participating? Akwai wanda ya fito ya yi magana? Saboda me? Gwamnatin tana favoring ɗinsu. We are so selfish a Arewan nan. We are the problem. Mu ne matsalan kanmu, wallahi tallahi, saboda ɗan kuɗi kalilan da za a ɗauka a baka. Okay, let's say for example, shi ya je an bashi kwangilan ko kuma an ba su kwangilan.